إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا درن هدوغ وطن رجب, هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1439. Ci gaba da karatunmu na tafsiri Suratun Nisa, sura ta 4, muna kana aya ta 31.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani kamar yadda ya gabata, bayanin da ya ƙunshi duk yayin da bayi suka nisanci manya-manyan laifuffuka, to a sakamakon nisantar manya-manyan laifuffuka to sai Allah ya kankare musu ƙanana. Shine in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Sannan bayan an kankare ƙananan kuma wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma sai mu shigar da ku wato ainihin mashiga wadda take ainihin a bar girmamawa, mashiga ta ainihin karamci, a bar girmamawa. Wato za a shigar da ku shigarwa ta girmamawa kuma ga mashiga a bar girmamawa. To kamar yadda bayani ya gabata, malamai sun tattauna wajen batun mai ake nufi da alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Wasu laifuffuka ne alkaba'ir, ta yadda wasu laifuffukan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa manya ne cikin littafinsa, wasu laifuffukan kuma ya yi bayanin cewa dukkan wanda ya aikata su to yana da azaba, yana da azaba. To wannan sai bayu malamai suka tattauna wasu laifuffuka ne za a ce musu alkaba'ir. Kuma samuwar a manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ambata cewa cikin laifuffuka akwai waɗanda suke mafi girma kuma akwai masu girma. Ya ambaci haka cikin hadisai. To wannan sai bayi wajen tattauna cewa kamar wani abu ne zai zama ma'auni wanda za a duba idan laifi ya cika wannan ma'aunin, an iya kiransa cewa wannan minal kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. To shine bayanan da malamai suka yi wanda ya gabata a ainihin rana ita yau. Ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, wanda yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, Jami'ul Bayan an Ta'wili al-Qur'an lil Imam Abi Ja'far at-Tabari rahmatullah al-jami'. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa wani zunubi ne wanda yake mafi girma. Sai manzon Allah ce ka sanya wa Allah abokin tarayya, ma'ana ashirk, al-ishrak. Yace sannan sai wanne? Sai manzo Allah ce kuma ka kashe ɗanka da Allah ya baka domin tsoron talauci, shine gudun kada ya ci tare da kai, ma'ana tsoron talauci. Sannan sai wanne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce kuma shine ka yi zina da ainihin matar makocinka. Kaga A wannan hadisin wato ainihin mun samu a ƙarin bayani game da hadisan da suka gabata na batun cewa zina tana daga cikin mai manya-manyan laifuffuka. Sannan kuma zina mafi muni shine mutum ya yi zina da matar makoci. Da haka sai manzo sallam ya lissafa hakan daga cikin zunubai mafi girma ta fuskar wato ainihin laifi. To haka ya zo hadisin Salamatu bin Qais al-Ashja'i radiyallahu an cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa su al-kaba'ir ababe ne guda huɗu. Wato shine kada ku taranya Allah da wani, kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe, sannan kada ku yi zina, kuma kada ku yi sata. To kaga cikin wannan hadisin za mu ga wasu ababen da manzo Allah ya ambata sun gabata cikin wasu hadisai in banda batun mai as-sariqa, sata. Wanda kaga sarika manzo Allah ya kidaya ta daga cikin mai minal kaba'ir, saboda abin da Allah subhanahu wataala yayi bayani na batun mai haddi ga dukkan wanda ya sata, wanda cikin bayanan da ya gabata cewa daman daga cikin abin da yake nuni kan cewa laifi kaza minal kaba'ir shine ya zanto an ambaci mai batun haddi akan dukkan wanda ya yi shi. To kaga batun sata Allah ya ambaci mai batun haddi akai. Wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Kaga in aka sami mai sata namiji da mai sata mace, to a yanke hannuwansu, a yanke hannuwansu. Ya zo a ƙira'a shadda kamar da yake cikin Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an, ma'ana hannuwan dama, ku yanke hannuwansu na dama. Wato kenan wajen yanka in za a yi, hannun dama za a fara mai yankewa kenan, sannan in ya ƙara sai a yi mai, sai a yanke na hagu, wal iyad billah. Ya zo kuma hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu an, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Jami'ut Tirmizi da Jami'ul Bayan an Ta'wili ayil Qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa al-kaba'ir, wato ainihin taranya Allah da wani shine shirka, da kuma bijirewa iyaye, bijirewa iyaye. Waɗannan ababen mai sun yi mai sun gabata, da kuma kisan kai ko kuma rantsuwa ta ƙarya. To a nan shakkun ne minar rawi, shin an ce kisan kai ne ko kuma an ce mai rantsuwar ƙarya? Wanda wannan kokwantan daga Shu'batu bin al-Hajjaj ne, Abu Bistam al-Wasiti thumma al-Basri, tunda hadisin min tariqi Muhammad bin Ja'far Gundar an Shu'ba an Firas bin Yahya an Sha'bi Amir bin Sharahil al-Sha'bi ana Abdullah bin Amr bin al-As. To da haka Shu'ba shine ya samu kokonto kan cewa mai Firas bin Yahya ya ce masa wato ainihin qatlun nafs ne ko kuma ya ce masa al-yaminul ghamus, wato shakku min Shu'ba rahimahullah. To da haka abin da yake daidai shine shirka, bijirewa iyaye, da kuma al-yaminul ghamus, rantsuwa ta ƙarya wajen kasuwanci. Mutum ya rantsi akan ƙarya, to wannan rantsuwa ce mai hallaka mai yinta, tana dulmiya shi cikin azaba, cikin fishin Allah. Da haka sai aka ce mata mai al-yaminul ghamus. To wanda wannan shine na uku, tunda hadisin ya zo cikin Jami'ul Bayan lil Imam Abi Ja'far at-Tabari min tariqi Ubaidullah bin Musa an Shayban bin Abdurrahman an Firas bin Yahya an Sha'bi an Abdullah bin Amr bin al-As an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ambaci shirka, bijire wa iyaye, da kuma mai al-yaminul ghamus, wato rantsuwa ta ainihin ƙarya. To kaga a nan mun samu mai Rantsuwar ƙarya ma tana daga cikin me? Minal kaba'ir. Da kuma dama ya gabata a rana ita yau Allah ya yi bayani game da masu yin rantsuwa ta ƙarya don su samu mai wani abu na abin duniya, cewa Allah ba zai dube su ba duban mai rahama, sannan ba zai tsarkake su ba daga azaba, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi. A bayanin da ya gabata cewa mai ake nufi da alkaba'ir shine ya zanto ko an bayyana cewa wanda ya aikata wannan laifin yana da azaba mai raɗaɗi. Shi yasa ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, wanda yana cikin Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya yanke dukiyar ɗan uwansa ta hanyar rantsuwa ba da haƙƙi ba, alhalin shi cikin wannan rantsuwar da yana fajiri, yana mai ƙarya, ha'inci ne, rashin gaskiya ne, ya yi wannan rantsuwar kan ƙarya aka ɗauki kuɗin aka bashi, to face sai ya gamu da Allah subhanahu wata'ala alhalin Allah yana mai fishi da shi. Allah yana mai fishi da shi. Kaga ayar innal ladina yashtaruna bi ahadillah wa aymanihim thamanan qalila, wa aymanihim thamanan qalila. To haka ya zo a hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa wato alkaba'ir, laifukan da ake ce musu alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka, yin shirka da Allah, wato ainihin a bijirewa iyaye, kisan kai, da kuma rantsuwa ta ƙarya, da ba da shaida kan ƙarya, rantsuwar ƙarya, shaidar ƙarya. To waɗannan ababe huɗu da manzo Allah ya ambata cikin wannan hadisi na Anas bin Malik, wanda shi ya bayu wasu suke ganin cewa a alkaba'ir guda huɗu ne kawai. Alkaba'ir guda huɗu ne. Alkaba'ir guda huɗu ne. Wanda wannan kamar yadda Alhafiz Ibn Kasir rahimahullah cikin tafsirul Qur'anul Azim yake cewa wannan mafahumul laqab ne, mafahumul laqab, wanda mafahumul laqab kuma yana da rauni, sai dai idan an sami ƙarina, wani dalili yake nuni akan cewa abin lura ne ana. To Alhafiz Ibn Kasir rahimahullah ya ambace shi da mafahumul laqab, amma abin da yake daidai mafahumul adad ne. Mafahumul laqab daban, wannan mafahumul adad ne. Sannan mafahumul adad wato karɓaɓɓe ne, karɓaɓɓe ne, sai dai in ya zamana wato an samu dalili da yake nuni akan cewa ba za a yi aiki da shi a nan ba, to a wani lokaci sai a watsar da shi, kamar yadda Alhafiz ya bayyana cikin Fathul Bari rahimahullah. Idan aka ce mafahumul adad shine a keɓance wani abu tare da adadi, ta yadda sai ya zanto kawai hukunci kan wannan abun ya ainihin takaitu ne kan wannan adadin da aka ambata. Duk abin da yake koma bayan wannan adadin ta fuskar ƙari ko rage, to bai shiga mai cikin wannan hukuncin ba. Kamar yadda Allah ce fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala nawa? Ɗai-ɗai har 80. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan an kama mazinaci da mazinaciya kuma ba su yi aure ba, to kowannensu ku masa bulala ɗari ɗari. Kaga wannan yana nuni akan cewa kan ɗarin nan ba mai ba ƙari kenan. Can da aka ce 80, to kan 80 ɗin babu ƙari. To wannan shine mafahumul adad, shine mafahumul adad. An gane? Wanda a Zarkashi cikin al-Bahr al-Muhit fi usul fiqh, haka ash-Shawkani cikin Irshad al-Fuhul sun yi magana kan mafahumul adad da ma sauran mafahum da suke zuwa, mafahumul laqab, mafahumul sifa wa halum majarra. To da haka shi mafahumul adad akan lura da shi idan ya zamana babu dalilin da yake nuni akan cewa ba abin lura ba ne ana. Amma idan aka samu dalili da yake nuni akan cewa mafahumul adad ba abin lura ba ne, to a nan ba za a yi aiki da shi ba.
Kamar a ambaci adadi ba wai ana nufin iyakance adadin ba, ana nufin mai almubalagha, nuna yawa. Kamar yadda Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Inda zaka nema musu gafara so 70 to Allah ba zai gafarta musu ba. Kaga nan ba a nufin cewa in manzo Allah ya nemi gafara so 70 me? Eh? A'a, abinda ake nufi yawa yawa, yayi ta neman gafara, yayi ta neman gafara, ba wai iya adadin ake nufi ba. Shi yasa yazo cikin Sahih al-Bukhari hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, manzo Allah ke cewa da na san in nayi ƙari akan 70 din za a gafarta, to da na ƙara, da na ƙara. Ko kuma ya zanto a'a, nan adadin da aka ambata wato an ambace shi ne ba wai ana nufin iyakance abin ba. To nan ma sai zama mafahumul adad ba zai zama abin lura ba, saboda ya ci karo da mantuq, ya ci karo da mantuq. Idan iza ta'arada bainal mantuqi wal mafhum yuqaddamu al mantuqu ala al mafhum. Yayin da zanto an samu cin karo tsakanin nassi ya ce adadin abu kaza ya kai 10, sai zanto a wani nassi kuma an ambaci cewa adadin abin 3 ne, abu kaza 3 ne. Kaga wannan shine mantuq, wato mafahum na nassin shine me babu ƙari kan ukun nan. To sai aka samu kuma nassi ya zo ya ambaci wasu ƙare-ƙare akan ukun. To kaga shi wannan nassi shi za a me, shi za a gabatar akan abin da yake fahimta. Shine al-mantuqu yuqaddamu alal wato ainihin a mafahum, alal mafahum. An gane da kyau? Da haka shi yasa aka sami wannan ƙare-ƙaren cikin wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shine al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari yace zai yi a manzon Allah sallam ya ce kaza ne adadin, daga baya kuma sai Allah ya sanar da shi cewa ai ya kai kaza, da haka sai ƙara mai ambata wasu ababe wanda da bai ambace su ba. Sannan kuma zai zanto cewa manzo Allah ya faɗi cewa kaza ne saboda kula da wanda ya masa tambaya din, sai ya kula da me ya fi zama barazana gare shi, to sai ya ambata masa cewa abu kaza, abu kaza, abu kaza, baya nufin cewa banda wasu ababa da kuma yanayin yayin da abin ya faru, kula da wuri da yanayi. Waɗannan fuskoki guda biyu su ne alhafiz ya ambata cikin Fathul Bari. Don haka mafahumul adad akan kula da shi, kuma yakan zantowa ba a kula da shi idan dalili ya yi nuni akan haka, ba wai mafahumul laqab bane kamar yadda al-Hafiz Ibn Kasir shi ya faɗa, wanda wahami ne rahimahullah daga gare shi cikin tafsirul Qur'an al-Azim. An gane? Wannan kenan. Haka ya zo hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya wuce wasu kabarruka, ya wuce wasu kabarruka guda biyu, sai ce innahuma la yu'azzaban, su ma'abuta waɗannan kabarruka ana musu azaba. Sai ce wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wai ana musu azaba bane cikin abin da yake mai girma, abin nufi a mahangarsu, wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allah azim. Sannan kuma wajen ƙoƙarin kubutuwa daga abin, shi ma abu ne wanda yake ba zai ba mutum wahala ba, ba zai gagara mutum a ce ya nisantar da kansa daga irin wannan abubuwan ba. An gane ba? Sannan kuma a ganin ido mutane suna ganin cewa abu ne wanda yake mai sauƙaƙƙa. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wai abu bane wanda yake babba. To ya zo cikin a Sahih al-Bukhari a Kitab at-Tahara min tariqi Jarir bin Abdul Hamid an Mansur, mun gane ba, an Mujahid bin Jabr an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai manzo Allah ce qala bala, qala bala, lalle manya-manyan abubuwa ne.
Manya-manyan abubuwa ne, sabanin yadda aka ɗauka. An gane ba? Bala, a'a, laifuffukan manya-manya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce a ɗaya daga cikinsu fakana la yastatiru, baya ƙoƙarin kare kansa daga ainihin wato fitsari, wanda wannan ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ya zo a ruwayar al-Imam Muslim, la yastanzihu, la yastanzihu bi hadha al-lafz, wato bai ƙoƙarin mai tsarkake kansa daga fitsari, ma'ana in yayi fitsari bai tsayawa ya wanke fitsarin yadda ya kamata, sai ya zanto fitsarin yana zuba a jikinsa ko yana zuba a wandansa, kuma ya san hakan sai ya bari, ba zai ɗauki mataki a kai ba. La yastanzihu. Ya zo a ruwaya nusuka ta Ibn Asakir ta Sahih al-Bukhari da lafazin la yastabri'u, la yastabri'u, wanda wannan lafazin ya zo a ruwayar al-Imam an-Nasa'i cikin Sunan Nasa'i aidan, la yastabri'u min al-istibra, wato baya ƙoƙarin barrantar da kansa daga wato ainihin abin da ya shafi wato fitsari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuni akan cewa rashin tsarkake kai daga najasa menene? Kabira ce min al-kaba'ir, laifi ne babba daga cikin manya-manyan laifuffuka. Sai ce ɗayan kuma fakana yamshi bin namima, shi kuma ya kasance yana yawo da annamimanci tsakankanin mutane, yana yawo da annamimanci, ya ɗauki zance ya kai can, ya ɗauki zance ya kai can, yana haddasa fitina tsakankanin mutane. Kaga ana mun samu cewa mai annamimanci wato min al-kaba'ir, yana daga cikin mai al-kaba'ir. Shi yasa ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzala ka ce la yadkhul jannata namam, wa fi riwaya qattatun, mai annamimanci wato anishin wannan ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba, ma'ana shiga a matakin farko, an gane ba, ba zai shiga aljanna ba ba tare da an biyo da shi ta wuta ba wajen azabtar da shi wannan laifin da yi, an gane? Ba zai shiga aljanna ba shiga irin ta bayin Allah nagartattu, wato idan yana yin annamimancin ba tare da ya halatta ba, in kuma yana yin annamimanci yana mai halatta shi, to kaga wannan kafirci kenan, kaga ba zai ma shiga aljannan kwata-kwata ba, kwata-kwata ba zai shiga aljanna ba. Wannan kaga sai yake nuna hatsari na me? Na annamimanci. Shi yasa Allah ce wailul likulli humazatil lumaza alladhi jama'a malan wa'addada, ya ce hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Kaga dukkan wannan nu'ut ne, awsaf ne, sifat ne wanda suke munana. Wannan kenan. Amma bai daga cikin annamimanci wani mutum mai daraja, mutumin kirki cikin al'umma, sai ka ji wani yana faɗin wasu maganganu a kansa marasa kyau, sannan yana tare da wannan ɗin kuma, wanda barin yin bayani zai haifar da ɓarna, to a nan ka iya zuwa ka masa bayani don ya yi mai, don ya shiga cikin taitayinsa, don ya fahimci yadda zai tafiyar da al'amuransa da wannan mutum. Wannan bai zama mai annabibanci ba. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullah bin Mas'ud cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lokacin da manzo Allah ya raba ganima, sai wani ya ce wannan raman da aka yi ba a nufaci Allah da shi ba. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce sai na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Da haka ya zo ya gaya wa manzon sallam, manzon Allah ransa ya ɓaci har fuskarsa ta canja. Har ma Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa inda na san manzon Allah zai yi fushi da ban gaya masa ba. To shine Ibn Battal rahimahullah cikin Sharh Sahih al-Bukhari yake cewa wannan yana nuni akan cewa ashe ya halatta idan wani abu na muni aka jingina ga wani mutum mai daraja, mai falala, mai kima, a iya zuwa a gaya masa domin mai tsare mutuncinsa, ya san yadda zai tafiyar da al'amarsa da jama'a. Babu laifi, ya halatta. Inda hakan laifi ne da manzala ya hana Abdullah bin Mas'ud, ya ce a'a, kar ka kawo min wannan, ba na son haka. Amma da manzo Allah bai masa inkar ba, sai haka yake nuni akan me? Cewa hakan wato ya halatta. Wannan ba annamimanci ba.
Wannan ba annamimanci ba ne. Saboda haka sai manzo Allah ya ɗauki itacen dabino ya tsaga shi gida biyu ya kakkafa akan kabarruka. Ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma malam taibasa. Me yiwa a sassauta musu wannan azabar mutukar waɗannan itatuwan ba su bushe ba. Malam taibasa, malam taibasa. Ya zo kuma a nusukha ta al-Kushmihani ta Sahih al-Bukhari tasa illa an taibasa. Ya zo kuma a nusuka ta al-Mustamli ta Sahih al-Bukhari ila an yaybasa, ila an yaybasa. Ya zo kuma a wata ruwaya cikin Sahih al-Bukhari a kitabut Tahara min tariqi Muhammad bin Khazim Abu Muawiya ad-Darir عن الأعمش سليمان بن مهران أبو محمد الكاهلي عن مجاهد عن طاووس بن كيسان عن عبد الله بن عباس. Ita ce ruwa da kuka ambata, malam yayi basa, malam yayi basa. An gane ba? Mutukar ba su ainihin bushe ba, ba su kekashe ba. To kaga wannan nuni akan cewa annamimanci wato ainihin sharri ne, masifa ce wato ainihin babba. Ya tabbata cikin Sahihi Muslim da Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da al-Adab al-Mufrad lil Imam al-Bukhari radiyallahu anhum wa rahimahum, zuwa ga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya la'anci wasu ɓangarorin mutane huɗu. Manzon Allah ya la'anci dukkan wanda ya la'anci mahaifansa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya la'anci dukkan wanda ya baiwa mabarnaci mafaka, muhdithan bi kasri dal. Sannan ya zo kuma muhdathan bi fathi dal, barnar kanta. To a duk inda aka samu barna akwai me? Akwai mai ita. To kaga me nuni akan me? Abubuwan biyun gaba ɗaya, barnar da mabarnacin. Duk wanda ya bawa barna da mabarnaci kariya, to tsinuwar Allah ta yi me? Ta tabbata gare shi. Sannan Allah ya tsinewa a dukkan wanda ya yanka domin wani Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya tsinewa dukkan wanda ya canja alamar ƙasa don ya shigar da filin wani cikin filinsa. To kaga waɗannan ababe huɗu su ma suna daga cikin me? Alkaba'ir. Tunda manzo Allah ya me? Yayi tsinuwa a kansu. Yayi tsinuwa a kansu. Wannan sai yake nuni akan cewa suna daga cikin me? Manya-manyan laifuffuka sakamakon wannan tsinuwar da manzo Allah ya. Dama a bayanin da ya gabata a rana ita cewa ko ya zanto an yi me? An ambaci tsinuwa kan laifin. To wannan yana nuni akan cewa laifin wannan min alkaba'ir. To haka manzo Allah ya tsine wa waɗanda suka ɗauki waɗannan sifofi guda huɗu. Haka yana daga cikin alkaba'ir shine ɓoye ilimi, kitimanul ilm, ɓoye ilimi. Mutum ya ɓoye ilimi wanda yake dole al'umma su san shi, ilimi na gaskiya mutum ya ɓoye shi, wannan shi ma kabira ce min alkaba'ir. Shi yasa Allah ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Cewa masu ɓoye ilimi Allah yana tsine musu, ko masu tsinuwa ma suna tsine musu. Shi yasa ya tabbata cikin Sunani Abi Dawud, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da waninsu, hadisin Abi Huraira radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawm al-qiyamah bi lijamin minan nar. Dukkan wanda aka tambaye shi game da wani abu na ilimi wanda al'umma take da buƙatar sa, ya zama dole al'umma ta sani, sai ya ɓoye, to za a sanya masa linzami na wuta, a shigar da shi wuta. Kaga wannan nuni akan cewa ɓoye ilimi wato ainihin laifi ne babba daga cikin manya-manyan laifuffuka. Amma ilimin da ya zama na in al'umma bata san shi ba, ba zai zama akwai matsala ga addininta ba, ba zai zama cutarwa gare ta ba, ba zai zama sababin ta fada cikin abin da Allah ya haramta ba, ba zai zama sababin ta jahilci abin da yake halal ne ba. Bayyana irin wannan ilimin kuma zai haifar da barna Cikin al'umma, to irin wannan ilimin sai a ɓoye shi. Shine hadisin Mu'adh bin Jabal wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim yayi nuni akan haka. Yace zan ba mutane labari, sai manzo Allah ce a'a, kar ka ba su labari kamar su albishara, idan fayattakilu. Idan ka ba su labari kamar su bishara da irin wannan garabasa, to sai su dogara kawai a iya wannan, dukkan wasu ababe kuma sai su bari. Na cewa haƙƙin Allah akan bayi shine Allah ba zai azabtar da dukkan wanda bai taranya shi da waninsa ba. Kuma haƙƙin Allah akan bayi shine bayi su bautatawa Allah kada su taranya shi da wani. Haƙƙi da bayi suke da shi akan Allah shine Allah ba zai azabtar da dukkan wanda bai shirka da shi ba. To idan mutane suka ji wannan sai su to a to ai shikenan, bari mu kiyaye shirka kawai, an yi sausa ita ta'asa, tunda ana gani inda ka kuɓuta da imani ba kai shirka da Allah ba to ai zaka shiga aljanna. To shirka kuma kaga akwai shirka ta riya, akwai babbar shirka ta kafirci, kaga duk ta shiga cikin me, cikin hadisi. To nan haƙƙi da aka ce da bai suke shi akan Allah ba wai haƙƙi na dole ba, a haƙƙi na falala, falala ce Allah ya yi din. Amma saboda Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin cewa dukkan wanda bai yi shirka da shi bai bi shi zai shigar da shi aljanna. To Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'ada walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. To da haka sai zanto kamar matsayin haƙƙi din na dole. Shine Ibn Qayyim cikin Annuniya rahimahullah yake cewa malil ibadi alaihi haqqun wajibun huwa awjaba al-ajra al-azim ash-shani kalla wala amalun ladayhi da'i'un in kana bil ikhlas wal ihsan. Malil ibadi alaihi haqqun wajibun, babu wani abu da bayi suke da shi ga Allah na haƙƙi na dole. A Allah shi da kansa ya ɗora kansa cewa dukkan wanda ya abin kirki to zai sakan ya masa, zai ba shi lada, babban lada. An gane da kyau? Saboda haka haƙƙul fadl wal ihsan ba wa haƙƙi ba ne na dole, amma kai haƙƙin da Allah yake da shi a kanka na dole ne, na tilas ne. Saboda wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, na dole ne, tilas ne. Da haka in baka tsayar da shi ba Allah sai kama ka mai da laifi akai. An gane ba? To wannan shi yasa Imam Bukhari sai ya kulla babi akan wannan hadisin cikin Sahih Bukhari a Kitabul Ilm, ya ce babun man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya faham. Babin da yake bayanin cewa wanda ya keɓance wasu mutane da wani ilimi banda wasu mutane domin gudun kada ya zanto ya gaya musu ilimin ba su fahimta ba kuma a samu barna. Kaga manzo Allah ya keɓance Mu'adh bin Jabal da wannan ilimi, ya ce kuma kada ya labarta wa kowa. To a ƙarshen rayuwarsa Mu'adh bin Jabal sai ya faɗa ta'athuma domin tsoron kada ya faɗa cikin laifi. Saboda haka sai ya faɗa, to nan da nan sai hadisin yi ya ainihin watsu. Haka ma ya zo kwatankwacinsa daga Abi Huraira, yana cikin Sahihi Muslim, wanda nan ma Umar ɗan Khattab ne yana cewa a'a, mu koma wajen manzo Allah din, kada a gaya mutane. Manzo Allah sai ya karɓi me shawarar Umar ɗan Khattab, wanda yana cikin Sahihi Muslim, Kitabul Iman. An gane? A wannan kenan. Sannan ya zo asar na Ali bin Abi Talib, shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Ilm cikin Sahih Bukhari, yake cewa ka zantar da mutane da abin da za su iya ganewa in ba su hake a ƙaryata Allah da manzonsa ba. Haddithun nas bima ya'rifun aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu. Kuna zantar da mutane da abin da za su sani, ya zai musu dole su sani da fuskar addini, in ba su hake a ƙaryata Allah da manzonsa ba. Haka kuma ya zo daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, yana muqaddima ta Sahih Muslim cewa ma anta bi muhaddith qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ba za ka zantar da mutane wani hadisi ba wanda hankalinsu ba zai kai su riske shi ba su gano, face sai ya zama fitina daga me, daga shashin wasu daga cikinsu. Da wannan shi yake bayuwa ake samun barna cikin al'umma, samuwar al-khawarij, al-mu'tazila, al-jahmiyya da sauran dai al-firaqud dalla wanda muka ji da kuma wanda muke gani a yanzu, da wanda muke gani wato ainihin a yanzu. Kaga ɓoye ilimi ma yana daga cikin me minal kaba'ir. Ya tabbata hadisin Abi Huraira radiyallahu an, wanda yana cikin Sahih Muslim, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara takhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudawa da Kiristoci domin sun riƙi kabarukan annabawansu a matsayin mai masallatai. Ya zo a wata ruwaya daga Abi Huraira wadda tana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da lafazin qatalallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudu domin sun riƙi mai makabartun annabawansu, kabarukan annabawansu a matsayin mai masallatai. Wannan al'imam Bukhari ya yi tarayya da al'imam Muslim da kawo shi da lafazin mai ƙatala, kuma da taƙaito akan mai al-yahud biduni zikirin nasara, amma tare da ambaton an-nasara bi lafazi la'ana Allah. Wannan al'imam Muslim ne in farada bihi dun al-Bukhari. Al'imam Muslim ne ya kaɗaita da shi banda wato ainihin al'imam Bukhari rahimahullah. To ƙatala ma me yake nuni ne? Yana nuna mai tsinuwa ɗin. Qutila al-kharrasun, qutila al-insanu ma akfara, qatalahum Allah anna yufakun. Kaga yatadamman ma'ana al-la'an at-tadmin, yana nuna mai tsinuwa ɗin. Ma'anar tsinuwa shine nisantarwa daga rahamar Allah subhanahu wataala. Sannan ya zo daga hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma cewa manzo Allah ce la'anatullahi bi hadha al-lafaz, tsinuwar Allah ta tabbata akan al-yahud. To kaga wannan ya nuni akan cewa ashe riƙar masallatai wajen sanya kabarruka komai da makabarta masallaci, wannan me minal kaba'ir, yana daga cikin me manya-manyan wato ainihin laifuffuka. Sannan ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da kuma Amr bin Kharija, shi ma na cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya tsinewa dukkan wanda yayi da'awar cewa shi dan wani ne ba babansa ba. La'ana Allahu man idda'a ila ghairi abi. Allah ya tsine wa dukkan wanda yayi ƙoƙarin jingina kansa ga wani uba ya kuɓuta ya barrantar da kansa daga babansa na tushe, saboda baban yana cikin wani yanayi. Kaga wannan shi ma sai kina cewa ashe yin haka wato yana daga mai cikin manya manyan laifuka. Mutum yana ƙoƙarin haɗa dangantaka da wasu alaƙoƙi da wasu mutane. A wani ai babana ne, tauhim babana ne, dan ya tauhim, dan ya ba da wahamin cewa a shi wane ɗan gidan wane ne, amma baban nasa kuma wanda yake na asali sai ya abin. To wanda wannan ya zo ma a hadisin Abu Zar cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, da hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma na cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, wanda manzo Allah ce ma aljanna ta haramta gare shi. Wannan ana nufin domin kyamatar mahaifi, dan kyamata, domin kyamata. Sannan ya zo a hadisin Abdullah bin Umar wanda yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharada. Allah ya tsinewa dukkan wanda ya riki wani abu wanda abin yana ɗauke da rai, abu ne mai rai, ya riƙe shi domin manufa ta ya hallaka shi, ya kashe shi. Ma'ana ya riƙe abu ya sa shi a keji ya kulle, ya hana abin ya tafi neman abinci, shi kawai ba shi abinci ba, ko ya shaƙe shi, ko ya turo shi inda in ya faɗo zai karye ya mutu, ko wani abin da yake mai kama da haka. Wannan shine al-gharad. Shi yasa ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari hadisin Abi Huraira, manzo Allah ke cewa wata mata ta shiga wuta a sababin mai kuliya. Ta riƙe kuliya, bata bata abinci ba, sannan bata sake ta ba, ta je neman abinci har ta mutu. A dalilin wannan Allah ya shigar da ita wuta. Kaga wannan shine al-gharat. Wannan fa kuliya kenan. Ina kuma ga wanda zai riƙe dukiyoyin al'umma? Mun gane ba? Shi bai ba wa al'umma kuɗin su ba, bai wa al'umma aiki da kuɗin su ba, kuma al'umma ba fa mutum ɗaya ba, wannan fa dabba ce ƙwaya ɗaya ta zalunta, Amma ta samu Allah. Ina kuma ga wanda al'umma da yawa yake shugabanta? Iya mutane kadai in aka ɗauka hatsari ne babba, balle kuma ga dabbobi, ga itatuwa, duk suna da haƙƙi. Kaga wannan sai kyau ne game da hatsarin shugabanci, da cewa shugabanci musiba ce, ƙalubale ne babba. Mutane rashin sanin waye Allah shi yasa ma suke kokuwar neman shugabanci, har suna ƙoƙarin cewa za su yi tazarci su ƙara maimaitawa. Inda sun san waye Allah, sun san hatsarin shugabanci, to da abin ba haka ba, da abin ba haka ba. To kaga wannan yana nuni akan cewa yin haka shi ma me minal kaba'ir, minal kaba'ir. Sannan ya zo cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da waninsa, hadisin Abdullah bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut. Allah ya tsine wa dukkan wanda ya aiki irin aikin Annabi Lut, wato shine alwat, mutum ya nemi namiji dan uwansa, wal iyad billah. To kaga wannan nuni akan cewa shi ma alwat min al-kaba'ir, tun daga tsinuwa akan su. Ya tabbata cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da Sunani Abi Dawud da waninsa ta hanyar hadisin Abi Hurairah radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sun yake cewa mal'unun man atam ra'atahu fi duburiha. Abin tsinewa ne ga dukkan wanda ya zo matarsa ta dubura, ta baya, to Allah ya tsine masa. Kaga wannan nuni akan cewa neman mace ta bashi ma me kabira ce min al-kaba'ir, tun daga me ga tsinuwa, ga tsinuwa manzo Allah ya me yayi akai. Sannan ya zo hadisin Abdullahi bin Amr bin Al-As cikin Sunani Abi Dawud, Jami'u Tirmizi, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, manzo sallallahu alaihi cewa la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ka tsine wanda yake mai karɓar rashawa da kuma wanda ake ba rashawa. Kaga wannan nuni akan cewa mai karɓar rashawa da bayar da ita din me min al-kaba'ir. Sannan ya zo ma ta hadisin Abi Huraira cikin Musnad al-Imam bin Hanbal da Jami'u Tirmizi. Haka ya zo a hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu an cikin Sunani Abi Dawud. Haka ya zo ta hadisin Uqba bin Amir cikin Sunan bin Majah, da dai ta hanyar sahabbai da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala la. Allah ya tsinewa dukkan wanda ya aure mace a sakamakon mijinta ya mata saki uku, sai aka haɗa baki da shi akan ya aure ta, daga baya saki ta don ta koma gidan mijin nata. Allah ya tsine masa. Sannan shi mijin da ya sa aka yi haka, shi ma Allah ya tsine masa. Kaga wannan sai yake nuni akan cewa mai ashe at-tahlil shi ma mai min al-kaba'ir, yana daga cikin mai manya-manyan wato ainihin laifuffuka. Sannan ya zo a hadisin Jabir bin Abdullah cikin Sahih Muslim, ya zo a hadisin Abdullah bin Mas'ud cikin Sahih Muslim, Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, manzo Allah sallallahu alaihi cewa Allah ya tsine wa mai cin riba da wakilin riba da mai rubutu kan riba da kuma masu ba da shaida a kan riba. A ruwaya cikin Jami'u Tirmizi ta hanyar hadisin Abdullah bin Mas'ud, sai manzo Allah ce daidai wa daidai suke ta fuskar me? Ta fuskar laifi. Idan sun san haka, mun gane ba? Idan sun san haka, idan sun ci sewa mai riba ce. Kaga wannan ƙarin da ya zo cikin Jami'u Tirmizi cewa iza alimu, idan sun san haka, sai ya bayyana cewa shi in ba sani ba ba su yi tarayya ba, sai ya zanto laifin ya taƙaita kan wanda ya ci dukiyar riba. Kaga wannan yana nuni akan cewa ashe kenan cin dukiyar riba min al-kaba'ir, mutum ya zama sakatare na riba min al-kaba'ir, aiki a bankuna na riba dina daga cikin me al-kaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Ya zo hadisin Abdullahi bin Mas'ud cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Haka ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzo sallallahu alaihi cewa Allah ya tsine wa matar da take ƙara gashi da kuma wadda ake ƙara mata gashi. Sannan Allah ya tsine wa matar da take neman wushiriya da kuma wadda take yin wushiriyar. An gane ba? Sannan Allah ya tsine wa Matar da take ainihin kamanceceniya da maza. Kaga wannan nuni akan cewa dukkan wannan abubuwan suna daga cikin me? Minal kaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Sannan ya zo a hadisin Abi Huraira cikin Sunan Abi Dawud, haka ya zo a hadisin Aisha cikin Sunan Abi Dawud. Hadisin Abi Huraira, manzo Allah yake cewa Allah ya tsine wa namijin da yake sa kayan mata, haka Allah ya tsine wa matar da take sa kayan me? Kayan namiji. A hadisin Aisha sai manzo Allah ce Allah ya tsine wa matan da suke kwaikwayon maza. Kaga wannan yana nuni akan cewa me? Sanya tufafin da yake na mata ne kadai, wannan kabira ce min al-kaba'ir. Haka mata su sanya tufafin da yake na maza ne kadai, wannan kabira ce min al-kaba'ir. Haka ya zo kuma a hadisin Abdullah bin Abbas cikin Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ya tsine wa mazan da suke kwaikwayon mata da kuma matan da suke kwaikwayon maza. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum yana yin tafiya irin ta mata, ko mata suna yin tafiya irin ta maza, ko kuma a'a mata suna yin magana irin ta maza, ko kuma maza suna yin magana irin ta mata a babi na kwaikwayo. Wannan kabira ce min al-kaba'ir, laifi ne babba. Sannan ya zo cikin al-Mu'jam al-Kabir hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya tsine wa dukkan wanda ya zana fuskarsa, yayi zane. Kaga nuni akan cewa zane shi ma me? Min al-kaba'ir. Wanda ya zo ta hadisin Jabir bin Abdullah ma cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah ya hana yin zane a fiska, ya hana yin zane a fiska, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kaga wannan nuni akan cewa me? Dukkanin waɗannan ababe suna daga cikin me? Wato ainihin alkaba'ir, a sakamakon mai tsinuwa, tsinuwa da manzo Allah ya me? Ya biyo baya da cewa wanda yi kaza to yana da me? Yana da kaza. Wanda yi kaza yana da me? Yana da kaza. Wanda yi kaza yana da kaza, ta tsinuwa, nuni akan cewa dukkanin su manya-manyan laifuffuka ne. Wanda shi yasa al-Imam Abu Ja'far at-Tabari rahimahullah cikin Jami'ul Bayan an Ta'wili ayil Qur'an yake cewa abin da yake daidai, shi abin da ya rinjayar tafi akan sai ce shine za mu taƙaito akan cewa alkaba'ir game da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaba'ir ne. Yace don haka hadisin da ya zo da ambaton cewa alkaba'ir ƙwaya huɗu ne, to wannan zai zanto za a ɗauke shi a matsayin manzon Allah ya faɗi abin a me? A dunkule ne. Wanda ya zo kuma da ambaton cewa sun kai bakwai, to a nan manzon Allah ya me? Ya fayyace, ya yi me? Ya fayyace shi. Tare kuma da wani ɓangaren da ambatonsa ya zo a cikin hadisin da ya zo da ambaton bakwai zai shiga wani ɓangaren da ya zo a cikin hadisin da ya zo da ambaton ababe huɗu, kamar batun ƙarya ɗin. A gane ba, kaga abubuwa da yawa za su iya shigo cikinta. Shi al-Imam Abu Jafar abin da ya tafi a kai kenan, wanda kuma lalle haka yake. Abin da manzo Allah ya ambata cewa daga cikin kaba'ir, to lalle kuwa kai tsaye wannan yana daga cikin alkaba'ir. Da kuma abin da manzo Allah sallam yayi bayani ta fuskar kamar tsinuwa din ko bayanin narko na azaba, to wannan shi ma nuni ne akan cewa lalle yana daga cikin alkaba'ir, yana daga cikin wato ainihin alkaba'ir. Wanda wannan shi ya bayu Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda ya gabata a rana ita cikin Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an, ya ce alkaba'ir shine dukkan wani abin da aka saba wa Allah da shi, dukkan abin da Allah ya hana, to wannan kaba'ir ce. Duk da Abul Abbas al-Qurtubi cikin al-Mufhim ya nuna cewa wannan magana bata inganta ba, saboda ya za a ce dukkan abin da Allah ya hana. A'a, shi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma yana nufin dukkan abin da Allah ya hana a matsayin mai laifi babba. Tunda nan ma da Allah ce in tajtanibu kaba'ir, sai ce mai matun hauna anhu, abin da ake hana ku gamar shi. Kaga ma batun hanin ya zo kenan. Shi wannan Abdullah bin Abbas wato ainihin yake nufi, wato nuni akan cewa alkaba'ir din ba su da iyaka iyakantacciya. Haka ya zo daga Abdullah bin Abbas cikin Jami'ul Bayan cewa sun fi kusa da 70. Mun gane ba? Cikin Jami'ul Bayan na Abu Ja'far Tabari da Musannaf na Abdurrazzaq. Kuma haka ya zo daga Abdullah bin Abbas cikin Jami'ul Bayan da Shu'ab al-Iman al-Baihaqi yake cewa alkaba'i sun fi kusa zuwa ga 700. Me yake nuna maka na Abdullah bin Abbas radiyallahu yana nuna maka cewa babu wani adadi iyakantacce wannan za a ce adadin kaba'ir kaza ne. A sun shafi dukkan laifin da Allah ya hana subhanahu wataala. Yace in bawa yana da azaba, ko aka yi batun tsinuwa a kansa, ko aka yi batun kaza a kansa.
Wanda wannan shi ya bayi marubuta suka sha bamban da juna. Shamsuddin Zahabi rahimahullah yana da littafi Al-Kaba'ir da ya rubuta, wanda ya ambaci Al-Kaba'ir ɗin zuwa 70, ƙwaya 70, ababai da ya lissafa zuwa ƙwaya 70. Duk da yake wajen bayanin mecece kabira min al-kaba'ir ya faɗaɗa ƙwarai da gaske, wajen ta'arif ya faɗaɗa, ya zurfafa ƙwarai da gaske. To akwai littafin Alkaba'ir wanda yake shi ya fi yaɗuwa a hannun mutane, wanda yake cike da hikayat da kisas. Wannan bai tabbata zuwa ga Az-Zahabi ba, an gane ba, bai tabbata zuwa gare shi ba. An kakkara abubuwa da yawa wanda Az-Zahabi bai san da su ba. Sannan kuma ya ƙunshi tashifat, tahrifat, saqatat, an gane ba. Da haka daga baya aka samu a Sheikh Mashahur Hassan Al Salman hafizahullah min tullab Sheikh Al-Albani rahimahullah, ya zo ya yi bincike ya samo asalin nusukha ta Shamsuddin Zahabi, ya yi ta haƙiƙi da takhariji na ilimi sosai. Yana nan an buga shi, yana nan an buga shi. To wannan shine asali ta haƙiƙi Mashahur Hassan. To bayan Zahabi kuma da shekara 200 da ɗoriya sai aka samu Ibn Hajar Al-Haitami, shi kuma sai ya zo ya Azzawajir an Iqtirafil Kaba'ir. To shi kuma wajen bayanin menene alkaba'ir, shi ma nan ya faɗaɗa bayani, ya zurfafa, ya ma kai mutuƙa sama da Az-Zahabi ɗin. Sannan ya lissafo kaba'irai ɗin 400 da ainihin 67, tare da kawo hadisai wanda ba su inganta ba, wasu ma mawdu'ai ne, wasu da'ifai ne, kamar da shi ma Az-Zahabin ya faɗa cikin wannan, rahmatullah alal jami'. Duk da yake Az-Zahabi malami ne na hadisi, amma za ka ɗauki wannan min babi tahzir. To Ibn Hajar Al-Haytami, akwai Al-Haythami mai Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, sirikin Al-Mizzi wanda yana auren yarsa Zainab, malamin Al-Hafiz Ibn Hajar kuma abokin karatunsa wajen Al-Hafiz Al-Iraqi. Al-Hafiz Al-Iraqi shi Nuruddin Al-Haythami sirikin Al-Hafiz Al-Iraqi ne, ba Al-Mizzi ba. Wato yana auren yarsa Zainab. Shi Nuruddin Al-Haythami yarwa Abdurrahim bin Hussein Al-Iraqi. Mun gane ba? Yaqulu raji rabbihi al-muqtadiri Abdurrahim bin Hussein Al-Athari, kamar yadda yake faɗa cikin wato ainihin At-Tabsira wa Tadhkira, Alfiya ta shi al-Imam al-Iraqi, shine Abdurrahim bin Hussein al-Imam al-Iraqi. To shi a Nuruddin Al-Haythami sirikin sa yana auren yarsa Zainab. To kuma malami ne ga Ibn Hajar, kuma abokin karatu Ibn Hajar ne wajen shi al-Iraqi da shine Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi rahmatullah al-jami'. An gane wato wannan malami ne na hadisi wanda ya tumbatsa ƙwarai da gaske, wanda shi ya rasu hijira tana shekara wato ainihin 800 da ainihin bakwai, 807 ya rasu. Shi kuma al-Iraqi ya rasu kuma hijira tana shekara 806 da shida. An gane? Ibn al-Mulaqqin kuma shi kuma ya rasu tana shekara 805. Sirajuddin Al-Bulqaini, bisa ga abin da yake mafi inganci akan ce masa Al-Bulqini, amma Al-Bulqaini haka yake a rubuce bi khatt yadihi. To shi kuma ya rasu 804. An gane ba? Shine Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Zailud Durar Al-Kamina yake cewa kaga wani iko na Allah, Allah ya nuna mai cikar ikonsa game da halittunsa. Ya ce waɗannan malaman guda uku, Al-Bulqaini, Ibn al-Mulaqqin, Al-Iraqi, ya ce su ukun nan kowanne an haife shi kafin ɗan uwansa da shekara ɗaya, kuma sai zamana kowanne ya rasu mai bayan ɗan uwansa da mai da shekara ɗaya. An gane ba? Ya ce kaga wannan yana nuni akan mai cikar iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka shi wancan Alhaitami ne bitta la bitha, shi sufi ne wanda yake mai zurfafawa ƙwarai da gaske, mai Alfatawal Hadisiyya, mai Alfatahul Mubin sharhi na Al-Arba'un an-Nawawiyya, mai kuma a Fathul Ila bi sharhi al-Mishkat, duk da bai karasa shi ba.
To shi ya zurfafa ƙwarai da gaske, har ma yana kausasa magana kansu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, kai har ma ya kafurta Ibn Qayyim, Sheikhul Islam. Mun gane ba? Wannan kenan. To shi yana da az-zawajir an iqtiraf al-kaba'ir. To shi ya faɗaɗa, ya zurfafa wajen kawo mawdu'an abubuwa. An gane da kyau? To wannan kenan. To shine ma Ibn Hajar yake faɗa cikin al-Majma'ul Mu'assis, yake cewa yanda al-Haythami yake yin hidima ga malaminsa al-Iraqi, ya ce shi dai bai san wani mutum ba da za a iya samu iya haka ga malaminsa. Irin hidimar da al-Haythami yake ga al-Iraqi da kyautatawa da yake masa, ya ce to bai san wani mutum ba da za a iya samu ya iya haka ga malaminsa. To ina ganin wannan ma shine abin da ya duba shi al-Iraqi ya bashi yarsa Zainab. Ya ce kuma mutane ne masu ibada, ya ce shi da matarsa ba su da aiki sai sallar dare. Ya ce ni dai ban ga mutum mai sallar dare irinsu ba. Mun gane ba? To haka kuma su ma malaman hadisi da ma haka su. Kamar da shi kansa Ibn Hajar din As-Sakhawi yake faɗa cikin Al-Jawahir wa Dirar fi tarjamat Sheikh Islam Ibn Hajar rahimahullah, yake cewa wani mutum da yake cutar da Ibn Hajar, yake zagin sa, yake masa batanci, yake masa hassada, yake kago abubuwa da bala'i da sharri da kage. A shekaga an jima ana wannan abin kenan ga bayin Allah. To ana nan kwatsam kawai sai labari ya zo Ibn Hajar, shi As-Sakhawi yana wurin, cewa ai wannan mutum fa yayi abin kunya, an sa shi a prison. Ma'ana za a yi wa Ibn Hajar albishir, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take sai ransa ya ɓaci. Nan take sai me? Sai ransa ya ɓaci. Ya nuna rashin jin daɗi. Me yasa Ibn Hajar ya nuna haka? Saboda mutumin da yake ɗauko kyakkyawan aikinsa yana baka? Eh? An gane? Ka so a ce an taƙaita wannan abin da yake? Ai ba ka so ba. Domin duk wanda zai zage ka, ya maka shirri, ya maka ƙage, ya ci namanka, ai ka kyakkyawan aikinsa yake baka. Ba haka yake ba hadisul muflis cikin Sahih Muslim, wanda asalin sa yana cikin Sahih Bukhari na Abi Huraira. Eh? Ai duk wanda zai zauna ya zage ka, ya bata ka, ya ma shirya, ma kage, ya yi kiba, to fa kyakkyawan aikinsa yake ɗaukowa yake baka. Ka kai abin ka yi murna ne, ka yi farin ciki. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Qayyim ya ambata cikin Madarijus Salikin, yana bayani akan alfutuwa, kaiwa mutuka wajen kyakkyawar mu'amala. Sai yake cewa wani makin Ibn Taymiyyah mai yawan rigima da shi sai ya mutu. Sai na garzayo zan yi Ibn Taymiyyah bishara cewa makinsa ya mutu. Ina gaya masa ya daka mun tsawa, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take sai ya tashi ya nufaci gidan mutum, ya musu ta'aziyya, ya ce to dukkan abin da yake kansa na nauyi daga ya dawo kaina, duk abin da kuke buƙata ku zo wurina. Wato a matsayin mai tukuicin abin da ya masa na bashi kyawawan ayyukansa, to bari kuma shi kuma ya saka masa da wannan. Dan me? Kun gane? Dan ya ci gaba da samun me wannan ladan ta hanyarsa. Tunda ya mutu, kaga zagin da yake masa batanci, kyakkyawan aikin da zai samu yayi me? Ya yanke. To dan kada abin ya yanke, to bari ya ci gaba da kuma me? Kyauta iyalansa, dan da ya ci gaba da samu. To kaga bayin da suka san Allah kenan, ba sa damuwa. Gane ba? Ba sa damuwa. Shi yasa in ka waye gari ka zanto wanda za a zaga ayi wa sharri, ah to inda ka zama kayan banza akwai wanda zai zage ka? To kai zaka so a mai da kai banza? Zaka so? To tunda ba zaka so a mai da kai banza ba, to shi kaga za ka samu matsala kenan. Dole za ka samu matsala. To wannan shine a nuni akan cewa yanda abubuwa suke ainihin guda. Saboda haka alhaitami a kula, ba alhaisami ba, a kula. To wannan shine a ainihin in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Za mu shigar da ku mudkhalan karima, wato ainihin shigarwa a bar girmamawa ga mashiga ta girmama. Bisa wannan kira'a wa nudkhilukum madkhalan karima, za mu shigar da ku wurin shiga wanda yake na karamci, kamar yadda Ad-Dabarani ya fassara haka cikin At-Tafsirul Kabir, da kuma Al-Tha'labi cikin Al-Kashf wal Bayan, da kuma Al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil, rahmatullahi al-jami'. Ragowar bayani duba ga lokaci yayi, rana ita sai mu dora, sai kuma mu ci gaba insha Allah. Wa bihadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.